Fadan Sarkin Daura da ke garin Daura shi ma tsohon gini ne da ke tattare da tarihin. An gina shi ne a cikin ƙarni na 7 a zamanin mulkin Magajiya Daurama. An gina shi ne da tubalin da aka gasa su a rana da asabari. A cikin gine-ginen da ke fadan akwai zauren gani, wanda wani ɗaki ne inda tsofaffin sarakunan ƙasar Hausa ke gudanar da tarurrukansu.
Ita ce ake cewa fadar Daurama. Wannan fada ce irin ta da. In aka dubi gidan da za a ga cewa gini ne irin na da, ba na yanzu ba, wanda an yi shi a lokacin mutane kila ba su da yawa, kila mutane gashi nan dai gini ne irin na da, kuma an yi ƙoƙari an yi maintaining din shi tsawon zamani, ya kasance cewa an riƙe shi a haka. Ita ce fadar Daurama, ita ce gini na farko da Sarauniya Daurama, wato sarauniya ta tara a cikin sarakuna mata 17 da aka yi. Bayan ta an gano rijiyar Kusu a zamaninta, sai ta zo ta yi wannan wuri ya zama kamar gidan gona ne a gare ta. Sarakuna na Hausa har yanzu ma suna da gidajen gona ko gidajen hutawa. Saboda sai ta yi wannan a matsayin gidan gona. Directly bayan sa in ka tafi kai tsaye za ka kai ga rijiyar Kusu. Saboda ka sai ta fara yin wannan ginin shekara 2000 kenan da ta wuce, wato 21 AD, shekara ta 21 AD, yanzu kuma na shekara ta 2021. Wannan kuma shine queen list na so ainihin sarakunan da ambata 17 da aka yi, queens na sarakuna mata 17 da aka yi kamin zuwan Bayajida. Bayajida ya zo a sarauniya ta ƙarshe. Sarauniya ta ƙarshe za a ga sunanta Magajiya Shawata. Gane? Shi ne jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo Ya riske shi, ya kore shi, ya fita daga Fulani suka amshi mulki, ya fita daga birnin Daura.
ya riske.
Akwai ƙofa da ya fita daga cikinta take da title, sunanta Ƙofar Kiɗi da Hauka. An gane? Ita wannan ƙofa ta nan ya sare garu ya fita, Fulani suka shigo Daura, shi kuma ya waje. To ya zagaya gudun hijira, sun yi sami shekara 100 suna gudun hijira. Throughout daular Usmaniya ta shekara 100 ne, daga 1804 da Shehu ya flag off da jihadi ya sauka a gudu har zuwa 1903 Turawa suka zo suka anshi mulki, shekara 100 kenan. To shi ma wannan ya fita, duk wannan sarakuna da aka yi da wannan Lukudi da sauransu, ga sanan duka a hijira aka yi su. Shekara 100 suna gudun hijira.
Suna gudun hijira.
Eh, sun zauna a garuruwa da yawa, sun zauna a Murya, is now the Republic, amma da Daura ce. Sun zauna a Babban Ruwa, sun zauna a Yekuwa, a nan ma kabarin sai yake, ya fita a Yekuwa. Aka naɗa ƙanin shi Suleiman Lukudi, shi kuma ya tashi da Magaran sun yi faɗa da ita, ya zauna a Rogogo, ya zauna a Ci Lafiya, har dai daga baya suka daidaita da Magaran, ya dawo ya zauna a Gurdo, kana suka dawo suka zauna a Zangon Daura, inda suka fi daɗewa kenan a cikin hijira ɗin. To sai ya zama a lokacin sun yi mulki su da Fulani, abin da Bature ke kira concurrently. A gane, sun yi mulki tare lokaci guda. Fulani suna controlling wani part daga Daura City zuwa western iyaka ta Daura. Su kuma Haɓe suna controlling daga bayan birnin Daura har zuwa ƙarshen ƙasar Daura. Sai suka zauna haka har Bature ya zo ana wannan zaman. To da Bature ya zo sai aka musu DO ɗaya. DO su da Daura Daura da Daura Zango DO ɗaya ne. Kowane ana addressing shi a Sarkin Daura. Kamar yadda ake Sarkin Katsina, sai aka ce Maraɗi ko? To shi ma Sarkin Daura Zango. Eh, to shi ma haka suka zauna. To Fulanin kuma da suka kama mulki, suka shekara 100, a zamanin shekara ɗin sun yi sarki tara. Shekara 100 sun yi sarakuna tara. To sarakunan su na ƙarshe sai suka ƙi bin umarnin Turawa. Lokacin, musamman lokacin da sarki ya mutu a 1906, Sarki Muhammadu Mai Gardo. Gashi nan, Sarki Muhammadu Mai Gardo, wanda ya samu sarauta 1876 zuwa ya samu 30 years on the throne. To Turawa sun zo zamanin wannan, saboda Turawa sun zo a 1903. Sun samu shekara 3 da shi. To da ya mutu, doka Turawa ita ce irin ta yanzu. Sai kingmakers su zaɓi sarki, sai a kai ma DO, DO ya kai ma Resident, Resident ya kai ma gwamna, sai a ba da approval. To sai ɗansa ya ƙi yarda, wannan Sogiji, ana ce da shi Kwantara Sogiji.
Ya ƙi yarda da
Sai ya ƙi yarda a yi wannan process.
Process.
Ana rufe ubansa, sai ya ce sai an naɗa shi sarki. Wato forcefully ya sa masu naɗa sarki suka naɗa shi. Za mu shiga, za ku ga kabarin uban.
Akwai kabarin uba ana.
Shi Gardo.
Shi Mai Gardo.
Mai Gardo.
Eh, saboda haka da wannan ya haka, sai aka tafi Resident na Kano da Katsina da Daura da Zazzau, duk an da Resident na Kano a lokacin, kafin daga baya a ciccira. Saboda haka sai aka je aka yi karar shi. Thereby he spent only 19 days on the throne.
days On the throne.
Da Bature ya zo sai ya cire shi, saboda ai ba abu ka'ida ba. Shi ko Bature na kira wannan abu, kamar yadda ka sani, insubordination. Shi ko kin bin umarni, ko yanzu a wurin mulki ya bari a zamanin Tura. Sai aka nemo wani uncle din shi, Magajiya Murnai. Shi kane ne ga wannan, kane ne ga Mai Gardo, ɗiyan Sarki Muhammadu Bello ne. Sai aka sa shi sarauta. Shi ma sai ya kasa, kamar yadda sarakunan Katsina Dallazawa da Abubakar Mai Yaƙi da Malam Yaro suka kasa coping da Tura, to su ma wannan da Sogiji da Murnai suka kasa coping da Tura. Sadaka Bature no alternative but to remove them. Sai after 4 months ya yi su yi abin ga suka kasa, ya cire su. Sai aka ce a nemo wani Fulani. To fortunately for the Haɓe rulers a Daura a wannan zamanin, ba jinsin Fulani da yawa a Daura da suka participate a jihadi. Wannan Fulani da suka yi jihadi, wannan su ne Fulanin Kuninkawa. Allah Katsina akwai Dallazawa, akwai Sullubawa, akwai Fulanin Dangi wanda suke mulki ma yanzu a Zazzau, ko in ce da zamanin Shehu Idris.
Dallazawa, Sullubawa,
To munan ba wannan varieties. Saraka sai aka ce to abinda za a yi, a ɗauko sarakunan Haɓe da suke Zangon Daura, daman ƙasar su ce, a zo a game musu, dawo Daura, transfer ne kawai na capital. To sai a lokacin kuma Sarkin Daura Malam Musa shi ke sarauta a Zango. Sai aka dawo da shi Daura, ya game ƙasar.
Sai aka haɗe gaba ɗaya.
Sai ya zama sarki ɗaya. An gane?
Tun daga nan sarautar da Sarkin Daura Zango ta tashi.
Ta tashi, sai ya zama Sarkin Daura Daura. Saboda ka Fulani kuma sai aka ture su. Su Fulanin Katsina Dallaza da aka ture su, aka nemi alternative. Haɓan Katsina already suna Maraɗi, kuma an yanka iyaka tsakanin Turawan Faransa da Turawan Ingilishi. Ka iya ɗauko su. Sai aka nemi alternative gidan sarauta, sai aka samu Fulanin Sullubawa wanda da su aka yi jihadi, har ma an ba ɗansu Dukko, an mai Durbi, yana da headquarter a Mani.
Amani.
An gane? Shi kuma Dukko, ka ubansa ba Gidado Durbi ne. Shi kuma ubansa Gidado, uban shi Sarkin Tafarki Ɗahir ne. Su kuma jikokin Malam Goshi ne. Malam Goshi shugaban Fulanin Sullubawa da gidan sarautar Kano da na Katsina da Sullubawa ne. Saraka sai aka ba Dukko. Da farko aka naɗa shi a matsayin riƙon ƙwarya. Kana daga baya wanda 'yan birni suka sa hula, ana sarautar Dukko bata zauna ba. Har dai Allah ya sa yanzu ga yadda muke, an samu sarki huɗu a nasu. To mu ma daga wannan Malam Musa da ya zo, shi ma ya samu 'yan shekara 7 yana sarautar Daura, ya kwanta ya mutu, aka naɗa shi Wazirin Daura Abdurrahman. To shi ne wanda ya daɗe tun daga jihadin Shehu Ɗan Fodiyo a ƙasar Hausa, ba wanda ya daɗe masa, ya samu shekara 55 yana sarautar Daura.
Sarkin Daura Abdurrahman.
An naɗa shi yana yaro, he was only 31 years, yana ɗan shekara 31 aka naɗa shi, ya samu 55 ya mutu. Wanda sai jikansa ma Dr. Muhammadu Bashir ya gaje shi, shi ma ya samu shekara 41.
Shi ma ya daɗe.
Sai shi ma 41. Kana aka zo ya rasu, aka naɗa wannan ne yanzu Dr. Umar Faruk Umar, shi kuma ya zuwa yanzu ya samu shekara 10.
Shekara 10.
To wannan soron fadanci a nan ne ake masa shimfiɗa, ana kiran wannan abun mawanka. Ko shi ne ake shimfiɗa, sarki ya zo ya zauna, sai mutane su zo a ci gaba da gaisuwa, daraja daraja. Ga wuri can kuma again wanda bayan sarki da sauransu suke zama. To duk abin da za a aiwatar a nan ne aiwatar da shi.
A nan Nan ne wurin mulki.
To idan ne wurin mulki. To ƙofa ta ɗaya shigowa, ƙofa ɗaya ta tafiya sauran faɗin gidan sarki, sai babban ƙofa wanda ke tafiya cikin gidan mai martaba Sarkin Daura, wato gidan shi, iyalan shi ma. An gane? To shi ne soro mai ƙofa uku. Duka sarakunan da aka yi a Daura wanda tarihi zai iya tunawa, in suka fito daga majalisa nan suke zama. Sarki zai zauna a nan, saboda duk abin da shiga gidansa da zai fita gidansa zai gani. Daga ciki sauro 12 ne, zaure zaure 12 ne daga nan zuwa gidan sarki. Wannan shine main entrance ta ciki. Wannan soro ana kiran shi soron zagage. Ai an san zagage, wanda ke shiga gaban sarki zai tafiya. To nan suke zuwa zauna su jira sarki. Shi ma kuma akwai mawanka, wato inda sarki ke zama. Nan mai martaba yakan zauna ya huta kafin a fita zuwa fada. Sai zagage kuma su zo su zauna.
Su zo su zauna.
So ga ƙofa irin ta da wadda ake rufe gida.
Ƙofar da aka yi da bronze wanda ko harsashi baya huda ta. Wannan ƙofa ta shekara ya fi 1000. A gani irin wannan ƙofar za a ganta a museum na Katsina, wanda aka ciyo daga Gobir, wanda aka ciyo ta da yaƙi daga tsibirin Gobir. Yanzu na an shigo cikin gidan sarki, amma wurin ake kira tsohon gida a tarihance.
Tsohon gida.
Tsohon gida a tarihance kenan. Wato gidan sarakuna da suka zauna suka da iyalansu, gashi shi ne tsohon gida wanda president gidan yana bayan shi. To wannan shi ne makabartar sarakuna nan da kuka gani na Fulani. Wannan sarakuna na karanta muku na Fulani, nan makabartar su ce. Sarakuna tara suka yi a shekara 100, amma sarakuna shida suka samu aka binne su a nan, saura uku Yawwa, wannan kaga ai na gwada ma lokacin da Bature ya cire mai kwana 19.
waɗanda suka yi.
Wannan tsohon gida da nake faɗi, sai suka ji shigar shi da suka kori Sarkin Gwari Audu, sai suka komo nan baya, sai suka yi gidansu na sarauta a gidan Bauchi kenan. Za mu shiga ga wurin. To wannan makabarta da suka yi a matsayin tana bayan gida ne, saboda ga gidan nan.
Ga gidan nan.
So aka a matsayin tana bayan gida ne. Saraka shi kuma sarakuna haɓa Malam Musa da ya dawo nan ne gidan kakanninsa, sai ya tada wurin, sai ya abandoning gidansu. Su kuma da su tashi makabarta sai aka yi ta ana kaga kamar tana bayan gidan, sai aka gidan na gabas a gani. To duka nan lokacin kafin Allah ji kanshi Dr. Muhammad Bashir ya hau sarauta, duk sarakuna da Abdulrahman da Malam Musa mahaifinsa a wannan gida suka zauna suka rayu.
Nan suka yi.
Nan suka yi sarauta. Sai da Alhaji Muhammad Bashir ya samu sarauta, sai ya zo ya sabon gida shine nan. Abin da ya nan ya tafi daga nan har ka zagaya titin baya cikin ma ke gare ga ƙofar shan, shine ake kira sabon gida. Wanda gurin ajiye dawakai ne na sarauta saboda hawan sallah da abubuwa na sha'anin iko wanda sarakuna ne ke da shi. Royal me ake stable kenan, royal stable na sarauta kenan, wanda dawakai ne ga suna na sarauta wanda za a yi duk abubuwan da za a yi da su a sarauta, ko masu sa rigar sarƙa, ko wani daba ne ya tashi Ko anything dai, da kuma dawakai da ake taya zagaya da su.
Za a tashi.
Za a hau a gano abokan gaba. Yanzu haka an ka hau za ka kusan Daura gaba ɗaya, kusan Daura gaba ɗaya za ka ganta.
Abokan gaba.
Eh, Daura ta yanzu bare ta da.
Ba za a iya kammala tarihin Daura ba sai an taɓo rijiyar Kusugu da ke cikin tsohon birnin Daura saboda mahimmancin da ke tattare da ita a tarihin Hausawa. Rijiyar na da alaƙa sosai da tarihin sarauta a ƙasar Hausa. Tarihi na nuna cewa an gano rijiyar ne a ƙarni na 7 a zamanin mulkin Sarauniya Daurama, wanda aka ce ta sauya babban birnin Daura daga tsohon birni inda yake a zamanin da zuwa inda aka sani a matsayin garin Daura na yanzu, sabili da sabon wurin samun ruwa da aka samu, wato rijiyar Kusugu. Mazauna Daura a wannan lokacin sun daɗe suna fama da matsalar rashin ruwa kafin zuwan Bayajidda ɗan Sarki Abdallah, sarkin garin Bagadaza. A halin yanzu rijiyar Kusugu na killace a matsayin wurin tarihi. Masu yawon buɗe ido na cikin gida da na waje na ziyartar rijiyar. Takobi da wukan da Bayajidda ya yi amfani da shi wurin kashe macijin da ya addabi mutanen garin da kuma gangunan sarautan matar shi Magajiya Daurama duk yanzu sun zama cikin kayan sarautan Daura, kuma suna nan a killace a fadan sarki. Rijiyar Kusugu bata taɓa kafewa ba, kuma ana ikirarin cewa ruwan na maganin cututtuka.
Da dama.